الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo mu wannan lokaci domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin wannan littafi ta Tarbiyyatul Aulad fi Daw'i Kitabi wa Sunna na Abdulsalam bin Abdullahi Suleiman, wadda muke karantawa a irin wannan safiya a wannan masallaci ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna, Najeriya. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu ya yi burki a ƙarshen gaba ta tara, shine al'aƙiƙatu, ma'ana abin da ake yanka ma yaro ko annisikatu, ma'ana dai duka abin yanka da ake yanka ma yaro in an haife shi, haƙƙin yaro ne. Inda dama a yanka ma namiji biyu, inda dama a yanka ma mace ɗaya, kuma a yanka rana na bakwai, sanya masa suna, a yi masa aski. Mamala ya yi mana bayanin dabban, yadda irin siffan dabban, bi ma'ana lafiyayye, sannan kuma a auna gashin, kuma a yi sadaka da kuɗi gwargwadon nauyin da aka samu a sikeli na gashi. To yau 3 ga wata na Rabi'u Thani, hijira na Jumada Thani, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina, hijira 1446, za mu tashi gaba ta 10. Mala ya ce arrida'atu, shayarwa. Bayan an yanka ma yaro abin yanka, to kuma akwai haƙƙin shi na shayar da shi. Mala ya ce thumma yanbaghi lil um inayatu bi rida'il maulud hatta al fidam. Sannan abu na gaba da ya kamata ga uwa, kaga yanka uba ne zai yi, shayarwa kuma uwa, raba aiki aka yi. Sannan abin da ya kamata a kula da shi, uwa ta kula da shi, shine shayar da abin da ta haifa har zuwa yayin shi. Wannan haƙƙin uwa ne.
Ta shayar, sawa'un tana gidan siyaran ko ba ta a gidan. In tana gida ta shayar ba ko kwabo, in ba ta a gida a biya ta gwargwadon taraliyan da aka yi. Haƙƙi ne dai na uwa. Kuma kai uba, idan ba ka tare da ita, to ta shayar maka ka biya ta. Abinda ya sa a can ba a ce ka biya ba, shayarwan yana da alaƙa da abin da take ci. Kuma wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Tunda ka shayar da, tunda kana ciyar da ita, to kuma yanzu abin da za ta shayar ba sai an biya ta ba. Sai babu laifi a kyautata mata kuma a kula da ita san take shayarwa. To duk wani abin da ka sani na abinci baya dadewa, saboda su biyu suke ci ai, da ita da ɗanka. To kuma idan ba tana tare da kai ba, to shi ma ka biya ta. Abin da yasa aka ce sai ka biya ta, shi kuma nan abincinta ba yana kanka ba ne, yana kan iyayenta. To dole ka ba ta kuɗin shayarwa gwargwado. Fa in arda'ana lakum fa atuhunna ujurahunna wa tamiru bainakum bil ma'ruf. Allah subhanahu wataala ya ce in suka shayar muku da 'ya'ya, to fa atuhunna ujurahunna, ku ba su ladansu. Saboda kaka ki bata, in baka bata ba ka zalunce ta. Ke kuma karki ce ba za ki karɓa ba. Kun sa akwai jahiliya a nan. Aka ce nawa za a baki? Shi ni ba zan siyar ma 'yana da nono ba, zan siyar mata ba ta zo ta ƙi jin tausayi na. Wannan jahiliya ne. Ai waye gwata kika je kika siyo ba. Nan kuma Allah ne ya ce ai mene a baki. Kila mun gane wannan da kyau, saboda haka mu gane wannan. Mala ya ce wa rida'u ɗabi'i min um lahu atharun kabir fi tanashi'ati ɗifil wa sihhatihi. Mala ya ce shayarwa ta ɗabi'a yana ga uwa ce. Lahu atharun kabir, yana da gurbi mai girma wurin tarbiyyar yaro. Fitan shi'ati ɗifil, cikin tasowar yaro, wasu hati da lafiyarsa, da wanda ya sha nono da wanda bai sha ba, to tasowansu ma ba ɗaya ba, ƙarfi a jika ba ɗaya ba, lafiya a jika ba ɗaya ba. Kun gano wannan da kyau ko? Yana da tasiri. Saboda haka iyaye mata, ku shiga taitayinku, domin cikin abin da a yau ake tauye ma yara kenan shayarwa. Kun gane? Wa yarshidillahu subhanahu al-ummahat an yurdina auladahunna. Allah subhanahu ta'ala yayi ishara ga iyaye mata an yurdina auladahunna, da su shayar da 'ya'yansu sanataini kamilataini liman arada an yutimma rida, shekaru guda 2 cif ga wanda yake so ya cika shayarwa. Wanda aka samu dama, to a bashi shekara 2 nan. Idan wani lalura ya zo wanda zai iya cutar da shi ko ya cutar da uwan, lalurorin kuma ga sunan da ya kila ba ta da lafiya, ila kuma a'a shi din ne in ya sha nonon akwai matsala, ila nonon bayi da kyau. Kun gane wannan da kyau ko?
Ya ce ƙala ta'ala, Allah madauki sarki ya faɗa, wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilain. Allah ya ce uwa, ma'ana mahaifiya, iyaye mata, yurdina auladahunna, su shayar da yayansu, haulaini kamilaini, shekara guda 2 cir. Liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake son shayarwa, ya cika shayarwa. Liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake son shayarwa, yake son ya cika, to an fi son a samu shekara 2. Yaron da ya sha nono shekara 2 ya sha bamban da wanda ya sa shekara 1, ba dai ba ne ba. Shi sa bambancin yaran da da na yanzu kenan. Yaran da za a gansu da mutanen da za a gansu da lafiya da ƙwari, wani tun daga nan ne abin da ya tsotso har tsufa. Wallahi sai ka ga shekara 90, 100 bai nuna ba, 110 lafiya lau daren dam. Na ga wani tsoho a keke yake tafiya, ya wuce aka ce da Allah magana da shi, ni kuma ina mashin da ƙyallacin mar da ya rare a guje. Da ya zo nake tambayin shi, ce shekarun shi 93. Wallahi ba ya sati biyu ba, 93. Ya ce yanzu haka amaryan shi tana haihuwa, kwanan nan mata yayi shekara 93, a tsaye gyam yake. Na ce amma dai kana shan wasu? Ya ce ina malam, ai tuni muka sha. Da ya karanta mu wani karatu, to ni ma na ɗan san shi. Ya ce irin yadda mu muka taso yanzu kawai muna kallon abin da dai ake yi ana yi. Kuma haka ne, ce mace a wancan lokacin tana samun ciki za a ba ta kunin salala, ba wai awo ake zuwa ba. Wannan kunin salalan duk wani damuwa, laulayin ciki ba ta bashi, wani ciwo ba ta bashi, wani datti da wani rauni duk ba ta bashi, za a bata. Sannan kuma da ta haihu za a sake kawo wannan kuɗin salala. Shi sannan yaro ba a sakacin wurin kulawa da shi, wurin shan nono, sa shi a baya, lulluɓe shi. Ba za ka taɓa ganin yaro a waje ba sai ya kai irin kusan shekara 7 yana cikin gidansu. Yanzu ko yau za a haife shi, yau za a gan shi a kofan garin, ta je siyayya da shi ko ta ba yara, ko ba haka bane ba? Wanda ko aka kai 40 ba a fito da shi ba, ai wannan ɗan gata ne. Wasu ma za su tafi aiki, za su ci gaba karatu, za su tafi kasuwancinsu. Tun a nan sai ga yaro ya taso a tsumman goyo, in ka dubi fuskan shi sai ga ya kai shekara 60. Gila mun gane wannan da kyau, tsufa ya hau shi. Shi yasa da an fara ɗagawa ana samun 25, 35, rauni ya fara samun shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi sa wani lokaci irin waɗannan abubuwan su ya kamata a kula. Ba wani ba mene sunan shi ba, gwaje-gwaje da gasu nan. Na ga ran nan wata na yawo da wani hoto, Na polio ne, ba a yi ma yaron polio ba ne ya shanye, shi ne ake bi ake ɗiga ma yara saboda kar su shanye. To uwan shi bata ci abinci ba, uban shi ya kasa siyan masara da shinkafa, duk kun tsawwala, wai kuma ta yaran kuke yi. To shi kanshi uban yana bukatan ku mai wannan allura da uwan, domin su ma sun shanye yayi. A inda kake ganin shiririta sai a Najeriya malam, wallahi malam, a hankalce ɗan Najeriya wallahi an raina ka, a hankalce an raina hankalinka. Inda kasan suna ma'amala da tumakai, haka shugabanni a ƙasar nan suke ma'amala da mu. Ga abubuwan da ya cancanta ba shi za a yi ba, ga inda ya kamata a kula ba shi za a yi ba. Wanda ya samu relief a ce yanzu aka samu sauƙin rayuwa, duk wata inna, duk wani shanyewan yaro yaushe za a samu? Ku gama ba shi maganin kaf, ba sai uwan shi ta samu ta ci ta ƙoshi ba. Haka ne ko ba haka ne ba? To ba ta ci ta ƙoshi ba, akwai musibar da ya kai yunwa? Ku je ku tambaya ku ji. Musulunci saboda ya san yunwa yana da sababi a rashin lafiya. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda ba shi da lafiya ga azumi sai aka ce ya ije, saboda in zai yi azumin ga rashin cin abinci, rashin shan abin sha, sannan ga ciwo, ciwon zai karu. Ma in za a ce ga abinci da yaddan Allah, ko yaro ne bai da lafiya aka tsaya mashi ya ci abinci, sai kaga ya samu ƙarfi a jikinsa. Amma duk ba ku kula da wannan ba, sai zuwa da wasu magungunan banza, komin kyan shi. Abin da ya fi mahimmanci ba wannan ne kuɗin Najeriya ke nema ba, kuma mu mun gani ba kuma wannan ne lafiya ba. Wallahi babban rigakafi wallahi a ci a sha. Nana Maryam tana haihuwa, fakuli wa sharabi wa qarri aini, ki ci ki sha, idan ke buɗe, shi ake buƙata, ba shi ba ne ba. A wannan gidan da muke ciki gasu, a wannan gidan aka zo ana irin wannan rigakafin. Husainin Hassana ne ko Husainin Hassan ne ya fita a guje, mu muka kamo shi, Alhaji da raye aka yi mashi, ranan ya rasu, ranan da daddare ya rasu a wannan gidan. Mu muka kamo shi a baya aka yi mashi, ranan da daddare ya rasu. Shi kuma ka ce mene? Wasu abubuwa ko da kuna ganin masu kyau ne, to ku zo mana da shi ta inda za mu ɗauka. Ka je asibiti sai ka kashe dubbannai in yaro baya da lafiya, ba ko sisi da za a taimake ka. Duk dangantakanka da su sai ka biya. Ga nan muna gani a asibitocin, baka kashe kuɗi ba wallahi yaronka ya kwanta asibiti, wallahi ba kashe kuɗi ba 10,000. Amma kuma kun bi gidaje gidaje kuna ɗiga mu mutane kyauta. To ya za a yi ga zahirin ciwon baka taimake ni ba, sai mai lafiya kuma ka ɗiga mashi, kuma ka ce karin amfani da hankalina da ilimina. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ba mu da ja cewa abu ne mai kyau, ku kuka san shi.
Amma mu kuma bayanan da muke yi, mu kuma kar ku ja cewa mai kyau ne. Kaga ku tsaya ilimin ku, mu tsaya a me a namu. Wayan ba a yi ma yaro ba, hatta in ya je fitsari, wani ya je fitsari zai ɗauka, har wanda aka yi mashi ma. To kaga yin bayi da me bai da amfani. Muka ce to ku yi mana bayanin cuta. Mu mun san cutan da ake ɗauka, mun san wanda ba a ɗauka. To duk irin waɗannan jama'a mu dawo mu shiga taitayin mu ga abubuwan da ya kamata a yi mana ba shi ake mana ba. Ko da ka shayarwa haƙƙin uwa ne. Walwalidati yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake son ya cika shayarwa. Yace la'annal ibla, domin yaro yastashiru hananal ummu fi athna'ir rida'a, yaro yakan dasgwano tausayi a wajen uwa a tsakiyar lokacin da take shayar da shi. Domin nono yana kirjinta ne, nan zuciya yake. Ila mun gano wannan da kyau. Shi kuma zuciya duk abin da yake ciki direct, shi kuma yaro in ya kwankwaɗi nona, shi ma ina yake zuwa? Zuciyarsa yake zuwa. Saboda kai yana da tasiri. Uwa ta ba yaro nono da ya buƙata ta bashi, kamar tana gina tausayi ne a zuciyar shi. Kun gane wannan da kyau ko? Wa huwa bi hajatin ila zalika, shi kuma yana bukatan haka, yana da bukatuwan haka. Ma yau kun ga iyaye mata cikin abin da suke sakaci da shi kenan, shayar da yaro. Kun gane wannan? Cikin sakacin iyaye kenan a yau. Mala ya ce wa qad athbata tibbul hadith anna hunaka irtifa'an fi nasbati isabati bi amrad al-atfal wa fiyatihim alladhina yardu'una ar-rida'ati as-sana'iyya. Yace hakika ya tabbata a likitance na zamani cewa anna hunaka ittifa'a fi nasbati isabati bi amrad, cewa a wurin shayarwa fa, a wurin shayarwa, wurin da ake lokacin da ake shayar da yaro wanda yake da nasaba mafi girma yana iya samu rashin lafiya wurin shayarwa. Sannan kuma haka yana iya ƙara samun lafiya. Allabina yardu'una rida'ati sinaiya, ga wurin wa'inda suka mai da shayarwa sana'a. Kamar malam na maka taka na maka tambihi ne da jan kunni. Kar ki ce ba za ki shayar da yaro ba, ki kai ma wata ta shayar. To a wurin shayarwa yana iya samo ciwo, kuma yana iya ƙara samun mene lafiya, ya danganta da mai shayarwa. Ciwo kuma hissan wa ma'ana. Hissa shine rashin lafiya, in ba ta da lafiya yana iya tasiri jikin yaro. Ciwo ta ma'ana shine ba ta da tausayi, ba ta da haƙuri. Na samun wa'inda ba su iya shayar da yayansu. Ta tafi aiki, ma'aikaciyar gwamnati ne, ita lakcara ne, ta je duba yara suna tifi, yawa ne ta goye yarinya. Yanzu yaran yanzu yawa ne su goyo, sai duk sa yaran a kafaɗa. Duk ana abubuwa yake lalacewa, ba su da lokaci. To kin je kin ba wanda ba ta da tausayi.
Yaron ya ta kuka, ya ta kuka. To dama ba uwan shi bane, to ke ma uwan nashi kenan kin yadda shi balle ita. Haka ne ko ba haka ne ba? To daga nan sai ya taso da cuta, ya nema, ya nema, ya kuka, ya kuka, ba kiyo ta kan shi ba, sai ya shiga damuwa, sai ya tashi da kasotul qalb. Kuma ke uwa, ke kika cuci kanki. Duk wa'annan matsalolin suna faruwa yau. Yace kama annar rida'atu dabi'iyya mufidatu lil ummi fi sihhatiha lirrahmi ba'da al-wulada wal hijaz al-hadmi. Yace kaman yanda shayarwa ta ɗabi'a yana da amfani ga uwa ita kanta, fi sihhatiha, a lafiyarta, lirrahmi ba'da al-wulada, ga mahaifa bayan ta haihu. In kika ki shayarwa ma kina cutar da kanki ne. Kun gane? Wal hijazil hazimi, ta yanda mahaifan, ta yanda ainihin lokacin da take shayarwa, to kuma yanzu uwar hanjinta na screening ɗin abinci. Ilimin gane da mai kyau da mara kyau. Bayan ta haihu yakan kuma matsar da mahaifa. To sai kika ki shayarwa, kin ga ke kanki akwai cutarwa. Kenan shayarwa lafiyanki ne, kuma yana zuwa gawa, zuwa ga yaro. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace kama annal islam harasa ala zalika fa abaha lil ummi al mardi an tafdira fi Ramadan idza kana sawmu yu'thuku yu'thur fi ridaa. Yace kama annal islam, kaman yanda musulunci harasa ala zalika, ya kwadaitar akan haka, fa abaha al ummu, sai ya halasta ma uwa al mardi, wanda take shayarwa, an tafdira fi Ramadan, ta ci abinci a watan Ramadan. Kun gano wannan? Idza kana sawmu yu'thur fi rida'a, idan azumin zai tasiri ga mai shayarwa, ga abin take shayarwa, sai aka ce ta ci abinci ta biya bayan sallah, bayan ta yayi. Kila mun gane, ko ta ci abinci ta ciyar. Akwai maganganun malamai akan wannan. Wasu na ganin za ta iji azumin ne in ta yayi taimi ta biya, wasu na ganin a ai tana cikin wa'alalabi ne ɗiƙo na hune fidiyatun da amu miskin. Me yasa? Saboda samun wancan lafiyar nata. Jama'an gane wannan da kyau ko? To amma duk za ga ba a wannan. Yace wala alla min al asbab al azmi al atfi kathirin min al abna'i ala ummahati wa kathratu al huquq fi hadha al asar adamu rida'ati dabi'iyya wa kathratu rida'ati sana'iyya. Mala ya ce mai yiwa ma fa yana daga cikin dalilin da yasa ake samun yara da yawa ba su da tausayi. Kun gane wannan da kyau ko? Ba su tausayin iyayensu mata, ko ba su tausayin iyayensu duka. Wa kathratul huquq, da yawancin bijirewan yaya, fi hadha al-asr, a wannan zamani, adamu rida'ati dabi'iyya, kin shayar da yaro na dabi'a, wa kathratul rida'ati sana'iyya, da yawan ɗaukan yaro a je a shayar da shi a biya. Wala ya ce kila dalili kenan da yasa yara ba su da tausayi, ba su tausayin iyayensu. Sannan kuma dalili ne da yasa yara suke bijire ma iyayensu a yau. Wasu iyayen ba su ba su haƙƙinsu ba suna ƙanana. Shi kuma Allah baya zalunci, abinda kai ne za a yi maka. Kuma wallahi malam yana faruwa. Ku je ku ga galibin mata ma'aikata yanzu, da wanda ma ba ma'aikatan ba, 'yan kasuwa ne. Ka san yanzu gaba ɗaya abu ya rikice. Tsarin musulunci, mata ku tsare gida, maza ku je ku nemo. Mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Maza ku kuma fa ku fita ku je ku nemo.
Ma yanzu ba wannan ba ne ba, kana fita ta fita. Ba inda yake musu ƙaiƙayi irin ɗakunansu. Har wanda ba ma'aikaciya ba yanzu ce fa ne wai mata suke zuwa da kansu. Ta bar yaro ya ta tsandara ihu. Ina wannan magana ko wanda ya faɗa mai ya ce wallahi ya je gida ya tarar da yarinyar shi, yaron shi ya ce an haife shi ko wata 2 ba a yi ba, ta ije yaron ta tafi ce ba ne. Ya ce ya fi minti 20 ya shiga, yarinyar tana ta tsanne, yaron na ta tsandara ihu, ya ɗauke shi ya kai minti 20 bata dawo ba. Kai minti 20. Wanda waɗanda suke ɗauka su je su kai su gidan raino. To ki jira ke ma, wa man nu'ammirhu nakisu fil khalqi, ita ma za ta kai ki gidan raino. Wallahi za ta kai ki. A ku tambaya ku ji, ba turawa ba. Sheikh Amin Daura na je na ba da labari. A ofis ɗin shi na Hisba aka samu wanda ya je ya kai uwan shi gidan raino. Gidan raino ba yi da lokacin da zai kula da ita, ba su da lokacin kula da ita. Kai ba gidan raino ba, a wannan garin namu na san waɗanda uwansu ba ta da lafiya, ta yi jinya, ba su iya zama a kusa da ita ba, ɗauko mata wata suka yi, ita ta jinyace ta har ta mutu. Ba su lokacin da za ta yi kashi su wanke, ba su lokacin da za su tsaya su ba ta abinci, ta tsufa. Wallahi har ta mutu haka kai. Wanda ta yi wannan aikin tana nan da ranta. Me bambancin shi da wancan? To ke ma za a yi miki ai. Ai walbanu walbaka walhanani walƙememe. Kake gansu ba su da wayo, yara ne. Je kina kashe tsufanki ne, su ma za su yi miki ai. Kin yadda shi, kin yadda ita, kin je neman duniya. Ana baki 40,000, 50,000, kin ɗauka za ki tafi aiki ko za ki kasuwanci, kin je kin kai manani. Yaro ya rikice, ya nemi nono bai samu ba, nani ta gaze wahashe ta, ta ƙwanƙwashe shi, ta nane mishi kai. Uwa in yaro, in ke uwa ce ya tutse, kin san yadda zaki ki shawo kanshi. Ita kuma ba remote, wannan control din ba shi a hannunta, Allah bai bata ba. Sai ta taɓe-taɓe. Mutane ga remote ɗinta baka san kanta ba, TV ne ga remote ɗin baka san kanshi ba, ba za ka yi ta mammatsa inda ya kasa a bane ba. Daga nan me zai faru? Sai rikicewa. To haka ne, ita remote ɗin ba shi a hannunta, za ta kasa inda za ta shawo kanshi, ta ƙwanƙwashe shi, ko ta ce fitinan nan banza. Shi kuma tun anan sai taso da bushewar zuciya. Irinsu ne Armed Robbers. Ilimin gani irinsu ne kuke ganin su ba su da imani. Ai wallahi ni nakan faɗa irin wannan kidnappers galibi ba akan jingina 8 cikin 10 ba ma jingina ba, za a ga wanda suka shahara da wannan Fulani. Kuma kana ganin ƙarfin ran da rashin imanin, wallahi nakan ce ya samo asali da irin yadda ake ma'amala da yara, aka yi ma'amala da su suna ƙanana. Da za ka samu a baya, mu mun gani a nan, za ga mace ne da ciki, kasan da ciki ta haihu, Ba a sati ɗaya biyu, ba a wata, za ga tana zuwa tallan nono ba yara. Haka ne? To ina ta bashi? Za ka samu wata ta fito da shi, ga ƙwaryen nona ga kuma yara ame a hannunta, ba za ta iya goya shi. Za ka samu wanda za su shigo da shi cikin gari su ije shi a wani gida, sun tafi talla. Daga nan ne fa yaron har yayi da ko an yaye shi yana riga. Ta fita tun ƙarfe 10 ko 11, ba ta dawo ba sai 6. Ya yi kashi ba mai wanke masa, famfala ya cije shi ba wanda ya lallashe shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya uni da yunwa ba wanda ya ba shi abinci. Sai yamma ya hango ta ya zo a guje ta ba shi ƙosai, ƙosan manja ko biredi. Haka ne ko ba haka ne ba? To wannan abin ya neme ta. Yanzu mala ya gaya maka ana samun tausayi ta wurin uwa, to duk bai taso da shi ba. To gaya mu, in ya daddatsa yaro ya jefa makannuka, ai dama zai iya. Dan an roƙe shi dan Allah, dan girman Allah, ya zurfa maka zaki, zai iya. Saboda yadda ya taso ne ai. Shayarwa yana canza yaro ai, ƙin shayarwa haka. To kin yadda shi kin je ana baki 50,000. To akwai ran da zaki ritaya. Haka ne ko ba haka ne ba? Wallahi principal, zan gaya maka wani abu ɗaya. Na yi ma'amala da mata da yawa a wajen aiki. Wani abin da na gano, ina mai tabbatar maka da yawansu wallahi yaransu sun kwaci, wasu shaye-shaye, wasu sace-sace. Gila mun gane, wasu sara suka. Ya kashi ko ta ce don Allah a samu wani addu'a. Ko wanda take gaya mun ko shekara ba a yi ba, yaron nata ya ji ya ɗauka mata ATM, kuɗi ba nata ba, wurin 500,000 ya kwashe su, ya kuma kakkarya ATM din, kuma ya dinga kashe su a tsanake. Ina gaya maka, ta ruɗe, hankalinta ya tashi, baki ya karkace. Aka kai ta asibiti, kuma shi yake zuwa duba ta, amma kuma shi ya kwashe kuɗin. Wallahi shi ya kwashe kuɗin 500,000. Sai daga baya aka gane. Kuma in ka bi irin wannan history ɗinta, sai kaga irin wannan ne. Bangaren da wannan matan ba za ta fita ba, ba shi. Saboda ku mata akwai maslahan mazajenku, akwai maslahan mai ƴaƴayenku. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ‘yar kasuwa ne shahararriya. A kasuwancin ta ga amanan Annabi ta aure shi, amma ku je ku karanta asira, tun daga ran da ta aure shi ka ƙara jin labarinta kuma ta fita ci gaba da neman kuɗi. Ka ƙara ji ta mai da hankali ga mijinta da 'ya'yanta. Shi sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam randa aka annabtar da shi a kogon Hira, da mala'ika ya matse shi yana farfadewa, ina ya koma? Wajenta ya koma. Kogon Hiran da yake zuwa ita take ɗaukar nauyin shi sati wata. Abin yana faruwa ya dawo gida ya ce mata zammiluni zammiluni. Ita ce ta kai ko har ta tafi da shi wurin Warakata bin Naufal.
Ya ba da labarin ga abin da ya faru. Suka sake dawowa, ya ga wannan mala'ikan ya yi goshinsa, ya sake koma yana lulluɓe ni, lulluɓe ni. Daga nan Annabi ke cikin kulawar na Khadija, ta shiga kulawa da 'ya'yanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce ba wata mata matan Annabi da nake kishi da ita irin yadda nake da Nana Khadija. Kuma ba zauna mata ba. Aka ce mene dalili? Ta ce likatharati dhikraha sallallahu alaihi wasallam, yawan ambatanta da Annabi yake, yawan ambatanta. Ce akwai ranar ce ma manzan Allah ka dinga tuna tsohuwa ta daɗe da mutuwa, bayan Allah ya maka canji da yarinya sabuwan jini. Ya ce har yanzu Allah bai mun canji da kaman Khadija ba. Ya ce ta gaskata ni fasan da aka karyata ni, ta miƙa mun dukiyarta sanda jama'a suka hana ni, kuma da yawan 'ya'yan fa da na haifa fa nata ne. Ta tsara gida. Amma yanzu ba ka daɗe ba kai ciwo ba, ko na mutuwa ne za ta fita abinta. Wallahi malam, na je asibiti, a lab ɗin asibitin za a yi test ɗina, sai ga wanda zai karɓi wanda za ta yi min test ɗin ya zo. Sai ce wancan ashe kin samu fitowa? Kai, ai jiya condition ɗin da mai gidanki yake ciki ya ban tsoro. Ta ce wallahi na fito tun safe. Ta ce wallahi na fito tun safe. Ta ce tun da na gadi ya ɗan sami yanayi yana bacci, na ije mishi abinci, ne mishi test, na ce inda bukatuwa ya kira, inda bukatuwa ya ya kira. Ta je neman 7,000 ko 10,000, ba ka bane ba. Sai ɗan anjima kuma ya yo mata kishiya, ta ce zai ci amananta, bayan ta fara cin amana. Kuma duk wani abin yana samu asali da iyaye. Ku ji tsoron Allah. Iyayen da in sun kai 'ya'yansu gidan aure, sun kai su ne su yi bautan aure. Da yanzu kuma kuna kai su ne su nemo muku kuɗi. Na ruwanka da aikinta? Mallakinka ne? A wurin ɗaura aure ba ka ce ka bayar ba ne? Abin da ka faɗa kenan, abinda waliyinta ya faɗa kenan, na baka, na ba ku auren wance, shuruɗin tamlik, na siya, na gada, an bani, ba ka da hurumi wurin juya ta. Ma iyaye za ga su zo su interfere cikin me, cikin rayuwar auren 'ya'yansu.
Yanzu ma sai an yi ƙa'ida.
Ya an yi ka'ida, ta je ta nemo kuɗi, kuma ba kai ba kake bana bitin da kuɗin ba fa, iyayenta ne.
Wallahi sisi.
Sisin gaske, ni zan gaya maka, ina gani na ina shari'o'i sisi. Akwai wanda ya ce mata da ya ga iskancin ya yi yawa, ya ce war haka ya dawo ta fici. Tana dawowa, yana dawowa, ta gaji bacci. Haka yake rayuwa da ita. Ya ce sabulu ba za ta iya siye ta sa a kwando ba. ‘Ya'yan shi, shi zai kai su makaranta, shi zai biya kuɗi, albashin da take karɓa ya ninka nashi. Wallahi ina gaya maka, wannan abin ya faru ne. Yaron nasa yana makarantar hadda, shi yake kai shi je ya ɗauko shi, bata san naira ɗaya ba. Inda za a koro yara haka za ta fita yana gantali.
Ran nan ko ya ce ta ije aiki. Ta ije aiki kawai. Ya ce ta ije. Tana ganin wasa, ita ba za ta ije ba. Tana da ciki wata 9 ko gobe haihuwa. Ya ce to shi kenan kawai, ya sake ta. Hankalinta ya tashi da na iyayen. Yanzu duk yadda ta haihu idaye mai ya cika ba sai ci gaba da aiki ba. Kuma tana son 'ya'yanta. To san banza. Shi kuma ya ga wanda mata taso, wanda yaran da suka taso ba uwa, wallahi gumma su da ita. Da su an san ba uwansu, nan ga uwan kalmu allaka. Sannan ne da ya zo yana baje bayanin, iyayen ba su shigo ba, suka turo abokinsu. Ya zo yana bayanin matsalolin. Abokin ya ce to wallahi ko shi ba zai iya ɗauka ba, zai iya ɗauka ba. Sannan ne dai aka ɗan daidaita. To tunda tana samun goyon bayan iyaye, ba abin da zai canza. Wallahi ba zan taɓa yarda da wannan ba. In auro ki, in baki abinci, in baki abin sha, an tsare miki komai, kuma ƴaƴana ba za ki iya kula, to me amfanin ki? Babu. Ina wannan magana wani ya gaya min, ya ce min akwai wata yarinya a familinsu, ya ce ta haifi yaro ƙwaya ɗaya, ta samu aiki. Mijin ya ce gaskiya shi bai yadda ba, iyayenta suka samu mata. She ko aure ko aiki, ta ce ta yadda da aiki. Saboda wulakanci suka sanya shi, suka sanya ta ta jefo mashi dan shi, ta tafi aiki. Ya karanta wurin 20 tana aiki, kuma a shekara 20 din bata samu miji ba. Babanta ya zo ya mutu, kakanta, babanta ya zo ya mutu, kakanta yana nan ya gaje shi. Daga baya uwanta ta mutu, yanzu ba ta da uwa, ba ta da uba. Kakan ya zo ya mutu, ba ta da kowa, aka raba gado aka kore ta, tunda ubanta bai gaji baban shi ba. Ta je ta kama haya. Sanamin mai rusau ya zo ya hada da ita.
Abu 10 da 20.
Wallahi hada da ita.
Abu 10 da 20.
Aka kore ta. Yaronta shi kuma da ta jefar, shi kuma mijin ya yi aure ya ba mata, ita kuma ta riƙe yaran. Yaron yana gama karatu, shi kuma ya samu aiki irin na Salat a ABU security. A lokacin kuɗin wurin 30,000, yanzu ya wuce. Ita kuma gidan haya suka kore ta, ba ta da kuɗi. Shi ne ta kira yaron albashin fari, tana gaya mishi ga halin da take ciki. To shi ne maganan malam. Kun ga ita ta haife shi ko? Wallahi Allah ba zai ba shi ikon ya taimake ta ba, saboda ba ta tausaya mishi ba. Abinda ya gaya mata, ya ce to tsakani da Allah ba zai iya ba ta naira ɗaya ba, sai dai ta yi waya da baban shi ko da momi, ita wanda ta riƙe shi. Abinda suka ce shi za a yi. Da Allah wannan ba jaza'an wifaqa ba? Ke kika haifa.
Amma ga shi bai yadda ki juya dukiyar shi ba. Shi yasa yanzu mata suke karewa da bara da raraka da bashi. Matan da kuma suna karewa da arziki da badawa. Haka ne ko ba haka ne ba? Saboda ɗa ya bata, jika ya bata, siriki ya bata, wane ya bata, wane ya bata, lalitanta baya rabuwa da kuɗi. Shi yasa za a gansu da kyauta. Yanzu kuma su ne mabarata. In ka je banki shaf shaf su suka ci, wallahi su suke ci. In ka zo a dashi ana rigima, ita ta cinye. In ka ji an karɓi yadiddika an kasa, ita ce ta cinye. Alhali arzikinki gashi inda Allah ya je miki. Arzikinki yana ga ɗakin aurenki, yana ga ɗan da zaki haifa. Da arziki ne. Ku dawo mata, ku shiga taitayinku. Malam ya yi gaskiya a nan, ce mai yiwuwa sababin da ke sa ‘ya'yayenku ba sa bin ku da kuma rashin tausayinku a wannan zamanin, ya ce shi ne yawan ɗaukan yara a kai su shayarwa a lokacin da ke kina ganin baki da daman da za ki shayar da shi, alhali kuma ke ne aka ɗora ma. Mala ya ce wala malin rida'ati min atharin fil murtadi faqad naha nabi sallallahu alaihi wasallam an tustarda'al himaqa. Kun gane wannan alhimaq, alhimqa. Yace saboda shayarwa yana da tasiri ga wanda ake shayarwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da a ɗauki yaro a kai ma wawa ya shayar da shi, wawuyan mace sakarya mara hankali, a ɗauki ɗa a bata ta shayar, saboda zai iya tasiri. Ƙala Ibn Qasim rahimahullahu, Ibn Qasim ya faɗa, Allah ya masa rama, bi hashiyatin Rawd, cikin littafin hashiyatin Rawd, ta'aliqan ala hadha alhadisi, yayi ta'aliki ne ga wannan hadisi. Yace la'anna rida'ati ta'thiran fi tabi'i, ya ce domin shayarwa yana da tasiri a asali. Thumma qala, ya ce sai ya ce wa hukiya qadi anna man irtada'a min imra'atin hamqa'i harajal walad ahmaq. Yace an hikaito, qadi ya hikaito cewa duk wanda ya ɗauki dan shi ya kai ma wawuya mara hankali ta shayar mishi, to yaron zai taso wawa. Kila mun gane. Wa man irtada'a min sayyi'atil khuluq ta'addi ilaihi, haka ma wanda aka ya ɗauki dan shi ya je ba mai mummunan ɗabi'a, mummunan mace mai mummunan ɗabi'a ta shayar, to yaron zai yi koyi da ita, shi ma zai taso. Shine sai ga yaro uwa ɓarauniya ne, shi ma yaro fa sai taso ɓarawo. Sai a ce ya sha me? Sai a ce ya sha me? Ya sha a mama. Kun gano wannan da kyau ko? Ya ce to haka. Ya ce wa manirta za min bahimatin kana balidan kalbahima. Duk wanda ya ɗauki ɗansa ya je ya kai ma, kun gane, ya je ya shayar da shi, aka shayar da shi da nonon dabbobi, kana balidan, yaron zai taso balidi, kalbahimati, kamar dabba din. Ai wasu abin da yake faruwa kenan ko? Sai a rinka ba su nonon shanu, shikenan sai ya taso dabba, saboda nonon da aka shayar da shi kenan. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ya ce ƙala Ibn Qudama rahimahullah fil Mughni, Ibn Qudama ya faɗa cikin littafinsa al-Mughni, fa innahu yuqali, yana cewa inna ridha yughayyiru daba'u. Yace domin shi shayarwa yana canza asali. Asalin yaro yakan taso a ainihin nagarta, amma da an kai shi wurin shayarwa to kuma sai ya zamo ya ɗibo miyagun ɗabi'u. Shi yasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Wanda ta shayar da shi. An gamsu a duniya, ta gamsu da kyawun ɗabi'unta, har ruguguwa ake ana kai mata yara. Shi yasa Allah ya zaɓa ma manzan Allah. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Mala ya ce fa kaifa bi ashabil khalibi sana'i allazi la yadri masdaru. Yace to idan shayarwa yana canza asali, to yaya masu shayarwa na sana'a, allazi la yadri masdaruhu, wanda ba a san asalin sa ba, ita mai shayarwa ba a san asalinta ba. Wallahi duk wasu yara da ake zuwa a ije sun suka yi kuka, wasu ina gaya maka nonon shanu ake ba su, wani a bashi ruwa, kila mun gane, wani ma haka za a yi ta lallaba shaye bacci, sai taso shi ma ba yi da tausayi. Ai ku lura yaran da sun fi tausayi ba, haka ne ko ba haka ne ba? In fi tausayin iyayensu. Ai iyayen da an ji da su, a kai mata nama, a kai mata kilishin nama, a kai mata sun hanta, ragon layya sai an ije ta darza. Haka ne ko ba haka ne ba? Suturan sallah har kyauta da shi suke yi. Yan canji a miƙa mata, tana fitowa hanya ce, "Baba, ina za ki je? Ga wannan." Allah ya shi albarka, ko ba haka ba? Yanzu ko sai dai ka tana tsinuwa, shegu matsiyata yan banza, ba za ku yi albarka ba wallahi. Kuma iyayenku ne. Ai duk wanda ya ma'uwan wani, wallahi ya yi ma'uwan shi. Me yasa? Haka ne ba haka ne ba? Saboda abin duniya ya dame ta, ya dame ta, ta watsar da arzikinta, ta je neman 50,000, ita kuma ta tafi kasuwan Monday tun safe sai yamma, kasuwan Juma'a, ta bar yaran a gida, ta je nema. Wata yau Alhamis tana Tudun Sebu. Akwai wanda na ganta ma da goyonta a tsakiya, wai ta riko tinkiya, wai ta sana'an awaki take yi. Ranar Alhamis za ta je Tudun Sebu. Wallahi mata kun ɗauki maraci, wallahi kun ɗauki maraci, kun bar arzikin a gida. Haka ne ko ba haka ne ba? Kun bar arziki a gida. Ana gaya muku mutumin da sirikin shi je gina mashi gida, ya gina gida tafkeke, shekaran shi 20 suna yawo a gidan haya. Kawai sirikin da ya gina gida ya ce mashi, ya zo ya ɗauke shi suka tafi suka zaga, komai ya ji, har silifa an sa a bayi, ba abin da ba shi. Yadda suka zo ya ce sabon gida kuma aka yi cikai, Allah ya shi albarka. Ya ce baba ke, ya ce baba ga makullai, ce wannan gida naka ne baba, ce wance a yi mata addu'a, wacce ‘yarka a yi mata addu'a. Ce wallahi ban biya ka ba baba, wance ta taimake ni wurin gamawa da mahaifiyata lafiya, na auro ta ni nike ji, ni kadai mahaifiyana ta haifa, ni nake jinyanta, ni zan mata wanka, in canza mata sutura, an ba ta abinci. Ce tun da na auro ta ta takin oba ita ta yi. Ce wasiyar mahaifiyata shi ne kar in yadda in bakanta ma wannan yarinya duk sanda ta shiga damuwa. To wasiyar mahaifiyana shine in dai ina da hali in fitar da ita. Shi to ban ga wani damuwa da take ciki ba irin yawon ku a gidan haya, da shi take kwana, da shi take tashi. Shine na cika wasiyar mahaifiyata, wannan somin taɓi ne.
Na gina muku wannan gidan. Saboda haka yanzu ga makullai, zan koma da kai. Idan kuka yi shawarar ranar tarewa, shi kenan sai ku zo a tare. Ya ce a sai dai kai ka tafi, ni na zo kenan. Ce wallahi ba zan fita ko ina ba, ka je a kai musu, in suka shirya su zo su same ni nan. Yanzu da Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wayanmu ne muke ganin zai ba mu da dubarbaru, ya hada da cuta da zalunci. Ki yadda shi, shi ma zai yadda ki. Ai bai da wayo ne ko ke ma rashin wayan da shi zaki kare. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Wallahi tunda shayarwa dai raino haƙƙinki ne, ai haƙƙinki ne. In ba ku tare da uban to shi kenan, shi ya karɓa, haƙƙi yana kan shi, ba shi a kanki. Dole mu dawo. Sannan wa'inda kuma mazaje, ku sake sa ido, goya maka yaro, ta shayar maka da yaro. Ku kuma mazaje ku ji tsoron Allah, haƙoƙinsu ku yi mai ku sauke musu. Don wani lokaci matan suna bakin ƙoƙarinsu, dole ne wasu matan sai ke fita saboda suna da muyagun mazaje. Za ka ba ta abinci ba, ita za ta nema, to ba dole ba, dole ta ɗan fita ta buge-buge. Ƙarshe kuma sai ya zama kai ne babban azzali. Shi sa mala ya faɗa, ya ce inda shayarwa yana canza asali, to yaya masu shayarwa na sana'a wanda ba a san asalinsu ba, wala min san'ihi, sannan ba a san ma aikinsu ba. Wasu ma masu shayarwan fa kiristoci ne, haka ne ko ba haka ne ba? Wasu gidan rainon kiristoci ne, kiristoci ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? So da haka mu dawo mu duba, shine abin da mala ya kalato, haƙƙin kenan. Iyaye mata kuma ku ji tsoron Allah, ku sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora muku, ya san za ku iya yi. Ku kuma iyaye maza ku tallafa. Allah ya tsare mana imanin. Sai mu tsaya a nan, gaba ta gaba in mun zo shine addu'a, addu'o'i. Allah ya mana gudunmuwa. Binda makaranta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara cikin abin da ya ji mun ambata a kusa ko a nesa, bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.